Magidanci ya yi mafarki ya doki ‘yarsa. Ai jiya ba manta ba na fassara muku mafarkin duka ko cewa idan mahaifi ya ga ya daki ‘yarsa ko mahaifiya ta ga ta daki ‘yarta, to alkhairi ne za ta yi wa ‘yar ko alkhairi ne zai yi wa ‘yar. Mun fahimta? Amma ba shi da fassara mummuna, mafarkin bai da muni. Duka na mahaifa alkhairi ne za su yi maka. So amma ganinsa kuma cikin fitsari din a wannan la'alla shi ɗan ne ya ɗan masa wasa da hankalinsa. Kun san sau da yawa ko manya ko yara, in mutum yana garajen kwanciya ba addu'a, shi ɗan duk girman ka baka girme zo ya ma wayo ba. An gane ai. Kana kwance a kan gadonka sai ya nuna ma inda ya san ka saba tsugunawa kai fitsari, to kaka a gurin. Ko ba haka ba ne? In ya so ma in kai a banɗaki ko in ke a banɗaki, in kika je ba ko ina kike tsugunawa ba, sai kin nemi gefe can ko wani guri saboda wannan gudun menene sunan cutar? Infection ko? Misali kina gujin irin wannan, to inda kike ganin cewa kina warewa nan kike hun tsuguna saboda kowa ba zuwa nan din zai seta miki. Ba za ki gane ba a gurin kike da fitsarin ya fara jika kikin ji ɗumi. In kika ji ɗumi sai ki gane a kan gadon ki kike fa, ashe ba a banɗakin ba. Mun gane ai. To kawai abin da zai raba mutum da wannan sai dai addu'a. Shi yasa mata da yawa, mata da yawa sai dai Allah ya datar da ku ku dinga addu'a. Wallahi irin wannan idan Allah ya jarrabu mace da shi, ko da a gidansu ba a santa da fitsarin kwance ba, wannan sai ya kashe mata aure. A to miji kawai yaji yana juya cikin fitsari kuma matar gida ce ta yi fitsari. Ai kun ga ba a samu mai son ki da gaske ko kuma wanda zai yi haƙuri ko ya yi tunani ba, sai ga dama rufe masa akai daga gidan ku kina fitsarin kwance. To wannan shine Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wannan shine, wallahu a'lam.